Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shiri na Tattauna da Fashin Baki, wato shiri na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ni Amin Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare, wanda kuma maudu'in namu ne za mu tattauna ne akan yadda ake ci gaba da fuskantar sace-sacen ɗalibai da kuma irin illolin da hakan yake haifarwa, har ma da irin kashe-kashen da ake, musamman ma ga su makomar yara da waɗansu da yawa suke rasa iyayensu, da kuma mata da yawa waɗanda suke wato rasa mazajensu. Yau domin a yi mana fashin baki da kuma bayar da shawarwari akan irin matakai da ya kamata a ce wato gwamnati su fi mai da hankali domin a ga an samu mafita da kuma samun sauƙi ga wannan yanayi, yasa mun gayyaci Kwamar Sa'idu Samba Kaftan ne, wanda shine shugaban gidauniyar tallafawa karatun ƙananan yara na arewacin Najeriya, don jin bayanai da kuma fashin baki akan wannan al'amari. To kuma da barka da kasance da mu wannan ɓangare.
Barka safiya, Malam.
To kuma da batun abin da ya shafi dai sace-sacen ɗalibai ɗin nan, wanda ke kuma idan muka duba ɗaliban nan da ake sacewa, za a ga mafi yawancinsu ƙananan yara ne waɗanda ma ba su ji ba su gani ba, waɗanda ke ya kamata a ce lokaci ne da ya kamata suna samun kulawa ta musamman daga iyayensu, daga gwamnati, daga ƙungiyoyi ma irin naku, domin a ga cewa sun taso da kyakkyawar wato tarbiyya da ɗabi'u masu kyau, samu kuma ilimi mai inganci. To amma kuma kash, sai ga abubuwan da ke faruwa a yanzu. Batun sace-sacen nan shine fi ɗaukar hankali. Idan an sace ɗalibai, an je an ɗauki lokaci kafin ma a sake su, kila sai bayan ma an ba da wasu maƙudan kuɗaɗe, abin a mai tamkar kan wani sana'a ga su 'yan ta'addan nan. Idan ka an sako wa'annan, ɗan gajeren lokaci sai a zo a sake kwashe waɗanda ma suka fi waɗanda aka saka yawa. To bisa naka tunanin, bisa nazarin da kai, wani irin illoli wannan matsi suke haifarwa ga su kansu wato sha'anin harkar karatun ƙananan yaran da kuma ita kanta rayuwar al'umma da suke samun kansa irin wannan yanayi?
To alhamdulillah, farko godiya wa Farin Wata TV, Farin Wata, wajen ƙoƙari a koyaushe wajen zakulo ire-iren irin waɗannan maudu'i domin a samu matsala a ƙasa ko kuma a samu mafita akan wasu abubuwan da suke faruwa. Su kansu yara tukuna farko. Rayuwar yara rayuwa ce wanda ake mai da hankali a kan shi domin a kare su daga faɗa hatsari, taimaka musu wajen inganta rayuwarsu ta sashen ilimi da sashen lafiya. Wannan shine abin da ya kamata da iyaye da ita kanta gwamnatin ƙasa su mai da hankali a kan shi farko. Abin da nake nufi a nan shine, duk lokacin da ka ga ɗa in ya taso, saboda iyayen yaro su ne guardians nashi, za ka samu su ne wasu masu su ne ke kula da lafiyar shi da karatunsa da riga da yasa. In ya taso sai ga duk duniya ba wanda yake so sai mahaifiyar shi da mahaifinsa, saboda su suka yi masa gata, su suka zamo guardians nashi a rayuwa. To haka idan gwamnati ta zo sashin nata, duk abin da ya kamata ta yi ta kare musu rayuwa, ɓangaren asibitoci, ɓangaren lafiya, a ɓangaren ilimi da ɓangarorin da zai kare su daga faɗa hatsarurruka, to za su taso suna son wannan ƙasan nasu, ba su ƙaunan wani abu ya taɓa su. Kamar ƙasashen Turai yanzu in ka je, ba su buƙatar, za ka ga yaro a ƙasashen Turai duk wani abu da zai taɓa mutuncin ƙasansu ba sa so, domin an tsare musu mutuncin su, an kare su, ba za a je a ɗebe su a makarantu a sace su ba. In sun je asibiti za su samu magunguna, in sun je makaranta za a kula da lafiyarsu, har duk wani abu da zai ƙara musu ya kare su a rayuwa gwamnati su ta musu, iyayensu su musu, saboda haka su taso suna son ƙasansu, ba su son abin da zai taɓa musu ƙasa. To wannan shine abin da farko ya kamata a fara dubawa. A mataki na gaba shine illan da wannan ilimi ɗiban yaran nan yake wa ya Harkar a ƙasa.
harkar ilimi a ƙasa.
Illan da yake wa shine na farko ya karya ƙwarin gwiwa wa al'umma arewa, don ba zan ce Najeriya ba, domin wannan matsala yau shekara 12 kenan aka soma shi, daga 2009 zuwa yau aka soma shi a arewacin Najeriya, wanda yanki shida muke da shi, yankuna uku a Najeriya suna zaune ba su fuskantar wannan matsalar, yanki uku ke fuskantar wannan matsanancin tashin hankali, tunda an kawo matakin da akwai yaran da yanzu sun mance da maganar karatu. Idan ka ce yaro je makaranta, karya ƙwarin gwiwan da ake ma shine na farko yaran tsoro suke ji na zuwa makaranta. A wannan gaba an ɗebi, tun ana ɗiba ba a mutuwa, an kai matakin da wasu sun fara rasa ransu. Yara suna jin labari cewa wane ya mutu ko an kwashe kaza. Tun ana ɗiban masu girman shekaru, an fara ɗiban ƙasa da shekara 10.
A ƙasa da shekara 10 nan ba sai da suka ɗebi kwana 88 suna hannun 'yan ta'adda, wanda ire-ire na wanda muke fafutuka akan yara, har da ƙungiyoyi na duniya, ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya da duk wata ƙungiyar da take fafutuka akan yara, dukkan mu ba wanda bai shiga ɗaki je kwanta rufe. Wasu ma har da jiniya, har da 'yan sanda suke gadin su, kuma su ma suna fafutuka akan wa'innan yara. To ni abin da nake gani a wannan ɓangare shine a gwiwan mu ba zai mutu ba, kuma iyaye muna neman wannan alfarma daga gare su. Bayan da za a yi don ana ɗiban yara, ana kwashe yara a makarantu, ya zamo al'umman ta zauna ba ta da ilimi.
Wato kana nufin kada a guji zuwa makaranta, domin sakamakon irin abubuwan da ke faruwa, wasu gwamnatocin ma a na jihohi suna ta fama rufe makarantu, wasu bayan makarantun boko ma har da na islamiyya, sannan wasu kuma iyayen ma da kansu suna gudun su bar yaran su tafi makaranta, suna ganin kila za su bari sai abin ya lafa. To kana nufin duk da wannan abin yana faruwa kada a kare kenan koko?
Eh, to abin da nake nufi nan, karaya kan ba za mu yi ba, domin wata yanki ce wannan arewacin Najeriya wanda take da albarka, ta fitar da wasu fitattun mutane mai tarihin Najeriya ba zai manta da su ba. A nan arewan nan, a nan aka samu irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa, wanda suka ba da gudunmawa ma arewa, suka ba da gudunmawa ma Najeriya, duniya ta san da su. Duk yaran arewan nan ne, a nan kuma suka yi karatu. Haka kuma tarihin ba zai kau ba. Saboda haka idan gwiwan iyayen arewa ya suka samu rauni a sabida ɗiban da ake ma yara, to ba za a haifar da irin wa'innan mutanen da suka haifar da alkhairi ma Najeriya ba. Saboda haka za a kai yara makaranta. Abin da muke so shine da makarantun kuɗi da makarantun gwamnati da shi kansa shugaban da yake kula da wannan sashen ilimi a ɓangaren sashen ilimi na Najeriya, wato ministan ilimi kenan, ya zama dole da makarantun kuɗi da na islamiyya da su kansu iyayen, shi ya zauna ya jagoranci wannan al'amari. Dan maganar rufe makaranta ko hana makaranta, mu da iyayen, musamman mu da muke ganin cewa illolin muna hangen shi kusa-kusa yake, ba za mu aminta da cewa za a bar yara ba za su yi karatu ba. To idan ya zo zai haɗa kai ya nemo jami'an tsaro, ko private kake da shi na makaranta yara suke zuwa, ko islamiyya ne yara suke zuwa, dole jami'an tsaro su zo su shiga sashen ilimi. Shi kuma wannan ministan ilimin shi zai nemo haɗin kan jami'an tsaro. Duk wata makarantar da yara suke zuwa, dole sai an haɗa kai da jami'an tsaro a wa'annan makarantun. In islamiyya kake da shi, in makarantar ka yara 10 suke zuwa ma, yanzu bai zama ya zama dole ka nemo mai tsaron yara a kofan wajen, ko kuma security ma ya zama cewa ƙarfin su yafi ƙarfin yara a makaranta. Ta haka ba zai yi, babu wani jami'in, babu wani mai makaranta mallakar kansa ko kuma a gwamnatance wanda zai iya wani abin. Dole sai shi ministan ilimi ya jawo hankalin ministan tsaro da jami'an tsaro wanda suke da hakkin kula da tsaro a ƙasar nan, su shigo gadan-gadan su ba da ƙarfi 100% a sashen ilimi. Wanda abin da ake nema ba shine ba wai muna nufin cewa a yi abin a shangwate ba, a yi ta baya baya. Idan yawan jami'an tsaronmu na Najeriya ya kasa, akwai 'yan sa kai wa'inda suna nan suna ta neman ya za a yi su shigo. Kamar in ka duba a kwanan nan, ina ganin Zulum, gwamnan mai Borno, akwai ƙoƙarin da ya wanda ya kaddamar da wasu 'yan sa kai wanda zai suka haɗu da jami'an Najeriya wanda za su aiki wajen taimakawa wajen kawo tsaro a ƙasa. To kaga irin wannan, in har wani gwamna ya yi irin wannan tsarin, to shi ministan ilimi kamata ya yi ya tashi daga dogon baccin da wannan ma'aikatansa ta yi, dan domin wannan ma'aikatan mu gani muke tafi kowa bacci, dan domin babu wani matakin da wannan ma'aikatan ta ɗauka domin daƙile wannan faruwar wannan abin da yake faruwa a sashen ilimi a arewacin Najeriya. Dolensa ya tashi ya je nemo sashen tsaro su zauna, domin duka akwai alaka mai ƙarfi tsakanin wa'innan ma'aikatan biyu, ma'aikatan ilimi da ma'aikatan tsaro. Ma'aikatan tsaron nan suke ta ƙoƙarin wannan abu. Haka kuma shi ma'aikatan ilimi su za su shigo, su zo su zauna da ma'aikatan tsaro, su nema wani tsari za a bi domin taimaka ma yaran wannan yankin da suka faɗa halin ha'ula'i. An ɗebi yara, adadin yara kaza sun zauna tsawon jejin na tsawon kwanaki 80 da wani abu, wasu kwanakin su kaza an ɗiba a jihohi daban-daban. To shin haka za a ci gaba da yi bayan an karɓo wa'innan, sannan wasu kuma a sake ɗiban su? To kana jin idan aka ce za a zauna a zira ido ana kallo, yankin zai faɗa wani yanki ne mai munin gaske, tunda yanki ne zai dawo babu ilimi a wannan yankin. Kuma muna alfahari da cewa wannan yankin ta ba da gudumawa a Najeriya wajen a daidai lokacin da a wancan lokacin da aka ba da gudunmawa a Najeriya fa, a lokacin Mutanen yankin suna kyamatan wannan ilimin zamanin ma. To yanzu wannan lokacin wannan mutanen yankin sun ba da goyon baya kashi 95 a sashen ilimin zamani, suna son ilimin, sun karɓi ilimin. Daidai lokacin da suke son 'ya'yansu su ilimin, lokacin ake cewa an rantse da Allah ba za su yi karatun ba.
Wani abu kuma, wato comrade, babba wata matsala batun wannan rigingimu, ko kuma ce tun da wato shekarun da aka kwashe kusan 12 ana fuskantar ƙalubale, walau tun daga arewa ta gabas na batun Boko Haram ɗin nan, ƙididdiga da kuma rahotanni da dama da suka fita ya nuna cewa an kashe wato magidanta da dama, wato yara da yawa sun zama marayu, sannan mata da yawa sun zama marasa miji, wato suna nan da yawa, zawarawa, sun zama zawarawa da yawan su. To bisa irin nazarin da kuka yi, yaya rayuwar waɗanda take kasancewa a zuwa yanzu?
To alhamdulillah, Malam Aminu, wannan rayuwa ya fada ya zama rayuwa ce mai munin gaske wanda zaka zauna ka zub da hawayenka, abin tausayi. Kowane ɓangare ya lalace ma wa'innan al'umma shekara 12. Mata sun zamo mata adadinsu ba za mu iya ba da adadin wa'innan mata ma, saboda miliyoyin mata suna nan daga shekara 12, daga 2009 zuwa yau shekara 12, matan da suka rasa mazajensu, 'ya'yansu tun daga maraici sai suka dawo marasa galihu. Tun suna 'ya'yan marayu ne ba uba, sai yanzu sun zama marasa galihu, suna yawo a titi, suna tsince-tsincen gwangwamin Maltina, suna bin gidajen bola, suna bin barace-barace. Wa'innan yara kuma da aka kashe iyayensu nan, matan suka zama ba su da gata. Watan ta tashi ba uwa, ba uba, ba miji, sai 'ya'yan nan aka bata. Kashi 50 zuwa 60 na mata mabarata da suka fito suke baran nan, duk wannan talaucin da wannan bala'in ya jefa su, ba mabarata ba ne, amma bala'in ne ya mai da su mabarata. Saboda haka duk wa'inda suke baran nan, na farko a yankunan da suke fito, in ƙauye ne akwai kansila, akwai chairman local government, akwai chairman, akwai dan majalisar jiha, akwai dan majalisar tarayya, akwai kuma sanata, akwai gwamna, har matakin shugaban kasa. Shin wa'innan mutane wani ƙididdiga ake bi a gane yawan mazajen da aka kashe a wannan yankuna? Sannan a gane wani taimako ya kamata a yi wa matan da suke tare da 'ya'yan nan, wanda sun rasa ilimi, sun rasa lafiya, sun rasa tsaro, ba su da komai.
Su suna ma tunanin taya ma za su rayu ne a gaban su.
Eh, ba maganin ma karatu ake ba. Saboda haka ya zama dole ma wa'innan matakin tun daga kansila har shugaban kasa, wa'innan yankunan da aka taba, arewa maso gabas, ya arewa maso yamma, arewa maso tsakiya, ya kamata majalisan tarayya, majalisan dattawa da na wakilai da na jihohi da duk wani matakin da yake kula da wa'innan wanda suke wakiltar al'umma su zauna su duba, shin gidajen nan nawa nawa ne aka kashe mazajen nan, yaran nawa nawa ne suke cikin wani halin ha'ula'i wanda babu karatu, ba ilimi. Cikin wannan shekaru 12 wani yaron an haife shi a cikin wannan masifa, bai yi karatun ba, bai samu tsaro ba, babu magana kiwon lafiya. To shin Malam Aminu, wa'innan wakilan da aka turo su, kuma kowane wakili a kowane majalisa akwai kwamiti da take kula da irin wa'innan abubuwan. To ni kiran da zan yi, su ji tsoron Allah, su san cewa wa'innan al'umma su suka kawo su wannan wajen, wa'innan yaran kuma su ake kira manyan gobe. Ko mutum ya ki ko mutum ya so, idan Allah ya ga dama, cikin wa'innan yaran ko wuta ake manna musu, wani sai ya taso ya zamo shugaba. Ba mu fata kuma ya dawo ya kwaikwayi irin abin da ya taso ya ga ake yi, domin a Hausawa sun ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Wannan saboda haka sun taso, mutum yaro an haife shi cikin ta'addanci tsawon shekara 12, ya taso ba ilimi ba wannan, ya taso ya ga abin da ake, in ba a yi sa'a ba sai ga yaro ya taso na kwaikwayon abin da ake yi da ya zaci abu mai kyau ne. Saboda haka kiran da muke ma wa'innan wakilan al'umma da suke zaune a mataki mataki na majalisu, su juji tsoron Allah, su tausaya wa wannan bayan Allah da suka zama mabarata, suna kan titi, ruwa ya bige su, rana ya bige su, sanyi ya bige su, suna kan titin nan suna roƙo da 'ya'yansu ƙananu, suna cin abinci wanda da mafi yawansu attajirai ne, mafi yawansu sun fi ƙarfin abin da za su ci. Wannan masifan ya mai da su mabarata, ba karatu, yaran ba su zuwa makaranta, yaran ba su, babu maganar lafiya, suna ma neman a ceci rayuwarsu ne a wannan matakin da yaran suka samu kansu.
Allah ya sauke, Ubangiji Allah sa kuma wannan kira da shawarwari da aka bayar su ji su yi aiki. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin baki na wannan lokaci, saboda hali irin na lokacin da aka ware. To a madadin shi bakon namu ne, wato Comrade Saidu Samba Captain.
Wanda gaya muku shine shugaban gidauniyar tallafawa karatun ƙananan yara na arewacin Najeriya, wanda kuma ya mana fashin baki akan irin wato matsalolin da ake cigaba da fuskanta wajen yawan sace-sacen ɗalibai, musamman ma yara, da kuma irin halin da su kansu yara da kuma mata da suka zama mazaje suke shiga cikin wani tasko, da kuma irin matakan da ya kamata a bi domin a ga cewa an kyautata rayuwarsu. To kuma da muna godiya.
Na gode, malami, na saka da alkhairi.
Yanzu kuma bari sada ku ga sauran wakilan namu, wato Al'amin da Hanifa, domin su kawo muku sauran bangarori da shirin na Barka da Safiyan ya kunsa. Dan haka anan ne Aminu Dahiru nake ku kasance tare da su.